الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 19 ga watan Zulqa'ada, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 6, 2022 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zamo darasi na 37 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 264 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 47, wanda za a ga a gefe na ba Alaramma da aka saba gani ba ne, Malam Sa'idu hafizahullahu ta'ala. Yau muna tare da Malam Sa'ad, wancan Sa'id, wannan kuma Sa'ad. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su ya kuma sa musu albarka a cikin ilimin da ya ba su. Malam Sa'idu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa tafiya aikin haji, da haka ya tafi aikin haji. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a je a yi aikin haji a cikin sa'a. Allah kuma ya karɓi ibadun da za a yi, addu'o'in da za su yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, da shi da sauran 'yan uwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan dama ta sauke farali a wannan shekara na wannan ƙasa da sauran ƙasashe musulmi. Duka muna addu'a Allah ya kai su lafiya, ya sa a yi aikin haji cikin ƙoshin lafiya, ya kuma karɓi ibadun da za su yi da addu'o'in da za su yi, ya kuma dawo mana da su cikin ƙoshin lafiya. Ɗan uwa Malam Sa'adu, kafin ya ja aya, akwai shi ma addu'a da muke son yi ga 'yan uwa da suka ɗauki nauyin wa'annan karatuttuka da ake sawa a gidan TV. A bara an ɗauki nauyi, bana kuma an sake ɗauka na tafsiri da kuma darasin Ƙa'idatun Jalila wanda muke yi. Akwai 'yan uwa wanda suka ɗauki nauyin wa'annan karatuttuka, wasu nan Arlit, wa'insu kuma daga waje. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya sanya albarka a cikin dukiyoyinsu, sanya albarka a cikin rayukansu da rayuwar iyalansu baki ɗaya, da su da duka 'yan uwa da suke taimakawa, suke ba da gudunmawa ta hanyoyi daban-daban wajen ci gaban wannan musulunci. Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya karfafe su, ya ba su nasara. Wannan addini namu na musulunci, Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara ɗaukaka shi. Allah subhanahu wataala kuma ya yi mana maganin wanda suke ƙulla ma wannan addini kaidi da kuma al'ummar musulmi. Matsalolin da ake fama da su a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasaisayi, matsaloli na fatara, matsaloli na rashin tsaro, Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah subhanahu wataala ya dawo mana, ya dawo da mu cikin kwanciyar hankali. Malam Sa'ad hafizahullah zai ja aya ta 47, mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Faɗin Allah ta'ala: qalat rabbi anna yakunu li waladun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Vanti ku rage vitesse.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا إنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ya ce qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan ci gaba ne da abin da Allah subhanahu wataala yake hakaito mana dangance da Nana Maryam a lokacin da mala'iku suka yi mata bushara cewa Allah subhanahu wataala yana mata bushara da wata kalima daga gare shi wanda sunansa Almasihu Isa ɗan Maryam, wanda mai daraja ne a duniya da lahira, sannan yana daga cikin makusanta Allah subhanahu wata'ala. Wa yukallimu nasa fil mahdi, kuma yana yi wa mutane magana tun a zanen goyo, wanda wannan mu'jiza ce Allah subhanahu wataala ya damka a hannunsa, alamomi ne na annabta. Haka kuma wa kahlan, a lokacin da yake daccizo, lokacin da ya girma, shi ma yana yi wa mutane magana. Ma'ana maganansa a lokacin da yake jariri da maganansa bayan ya girma, za ka samu ba su da bambanci. Yanda yake magana lokacin da yake yaro cike da hikima da balaga da fasaha a cikin kalmominsa, to kuma haka yake yin magana bayan ya girma. Wa minas salihin, kuma yana daga cikin mutanen kirki. Wannan shine albishirin da aka yi mata. To da ta ji wannan albishir din, albishir ne abun faranta rai. To kuma amma akwai wani abu na biyu da yake tada hankali, wanda shine ba ta da aure, kuma an san bisa al'ada ba a samun ɗa sai ta hanyar me? Sai ta hanyar aure, sai fa in ta hanyar da ba ta aure mace za ta same shi ba, wanda kuma wannan abin zargi ne. Ta tabbatar da cewa idan aka ganta da ɗa a wannan halin, an san ba ta da aure, to za a zarge ta. Kuma ga ta kamammiya, mace wadda take kamammiya mai kamala, wadda ta katangance kanta, ko aure ta ƙi, ba wani abin da take yi sai ibada, kuma a samu wani abu ya zo daga gare ta irin wannan, to abin akwai ta da hankali. To shi yasa take tambayar, to ta yaya hakan zai kasance? Qalat rabbi anna yakunu li waladun, tace ya Ubangiji na, ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Walam yamsasni bashar, alhali wani mutum bai taɓa shafuwa ta ba. Sai ya ce mata qala, sai Allah ya ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. To ai kamar haka ne Allah yake halittar abin da ya so. A daidai wannan gabar muke, lokaci ya mana halinsa a satin da ya gabata. Allah subhanahu wataala ce kamar haka ne Allah yake halittar abin da ya so, ko da sababi ko babu sababi, ko da aure ko da ko a wannan, ko da miji ko babu miji, tunda abu ne da yake nuna ƙudurar Ubangiji. Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci matarsa Hauwa da uba ba uwa, an halicci kuma shi kuma Annabi Isa za a halicce shi da uwa ba uba. Sauran halittun kuma an halicce su da uwa da uba. Da Allah ya nuna wato samar da halitta ta hanyar uwa da uba, wannan sababi ne da Allah ya ga dama ya yi amfani da shi. Amma Allah ya ga dama yana da ƙudurar da zai ci gaba da halittar 'yan adam ko ba tare da uwa da uba ba, don Allah ya nuna cikar ƙudurarsa. Da haka Allah ta'ala ya ce kamar haka Allah yake halittar abin da ya so. Allah yana halittar abin da ya ga dama. Kazalika ya khuluqu ma yasha, ma yasha ay alladhi yasha, ma ɗin nan mausula ce. Allah yake halittar abin da ya so kamman wa kaifan, ta ɓangaren kammiya da kuma ɓangaren kaifiya, ala sababin ma'lum wa ala sababin ghairi ma'lum, da sababi wanda yake sananne da ma sababin da ba sananne ba. Allah yana halittar abin da ya ga dama. Dan shi Allah subhanahu wataala ba wanda yake bincike a cikin hukuncinsa, yana halittar abin da ya ga dama ta ɓangaren kammiya da kuma ɓangaren kaifiya, sawa'un da sababi sananne ko da sababin da ba sananne ba. Sannan haka ta ɓangaren annau'iyya, nau'ukan halitta daban-daban. Allah yana halittar halitta nau'i daban-daban. Idan ka kalli halittun Allah, za ka ga Allah subhanahu wataala ya yi halittu nau'i daban-daban, wasu halittun a cikin ruwa, wasu a cikin sarari, wasu haka suke yawo a cikin iska, wasu masu tashi, wasu masu tafiya ƙasa, nau'i daban-daban, irin nau'ukan da ɗan adam ba zai iya lissafe su ba, ba zai iya lissafe wato jinsun sukan su ma, balantana ɗaiɗaikunsu. To wannan yana nuna maka yawan halittar Ubangiji. In ka ce za ka tsaya ka yi lissafin ko da adadin jinsussukan halittar kaɗai, ba za ka iya lissafe su ba.
Amma Allah subhanahu wataala ya ƙididdige su kuma ya arzikta su, ya isar ma kowanne buƙatarsa ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya bar wa kansa sani. Sannan kuma ya tanadi kowane halitta zuwa ga abin da ya halicce shi don shi. Allah ta'ala yana ba mu labari game da Fir'auna, yana cewa qala faman rabbukuma ya Musa, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu wato khalqahu thumma hada. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa ya ce fama rabbukuma ya Musa, menene Ubangijinku da kai da Harun, menene Ubangiji ko faman rabbukuma, wane ne Ubangijinku da kai da Annabi Haruna din, da kai da dan uwanka, wane ne Ubangijinku ya kai Musa? Qala, sai Musa ya ce rabbuna, Ubangijinmu, allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, shine wanda ya bawa kowane abu halittarsa, shi ya halicci kowane abu yanda ya ga dama, thumma hada, sannan ya shiryar da kowace halitta zuwa ga mai yanda za ta rayu, ya shiryar da ita zuwa ga yanda za ta samu arzikinta, zuwa ga yanda za ta isa zuwa ga bukatunta. Suratu Taha aya ta 49 zuwa aya ta 50. Da haka kowane abu Allah ne ya tsara masa halittarsa wadda ta dace da shi, sannan ya shiryar da shi zuwa ga abin da ya halicce shi dan shi. Wani lokacin littafi zaka ɗauka kana bincike, sai ka ga wata halitta ƙanƙanuwa wadda da kyar kake ganinta da idanka, da kyar idanka yake ganinta a cikin littafi in ka buɗe. Wannan halittar wa yake isar mata da buƙatarta da abincinta cikin wannan littafin? Allah subhanahu wata'ala ne yake yin wannan. Shi ya san ta inda yake isar mata bukatunta da za ta ci gaba da rayuwa da su. To me za ka ce game da sauran halittu manya-manya waɗanda suka fi wa'innan girma, wanda suke masu yawa? In har Allah zai isar wa wannan ƙanƙanuwar halitta abin da take buƙata, to me za ka ce game da manya-manyan halittu wanda su suna da ma dubaran da za su motsa su je su nemo? Allah ya ba su wannan hankalin, ya ba su wannan tunanin. To Allah yana da hanyar da ya tsara wanda yake isar wa kowa bukatarsa. Haka abin da dai ake buƙatar mu sani, Allah subhanahu wataala yana halittar abin da ya ga dama, kamman wa kaifan wa nau'an, ta ɓangaren kammiya, yawan adadi, da ɓangaren kaifiya, da kuma ɓangaren nau'uka daban-daban, bi sababin mu'tad wa bi sababin ghairu mu'tad, da sababi wanda yake an saba gani a al'ada da kuma sababin da ba a saba gani a al'ada ba. Duk Allah subhanahu wataala yana yin wannan. Shi Allah subhanahu wataala ba wanda yake iya katangance shi daga yin abin da ya ga dama. Ya khuluqu ma yasha wa yaf'alu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama kuma yana aikata abin da ya ga dama. Shi yasa da ta tambayi kaifiyar yaya haka zai kasance, ba wai dan tana inkari ba, sai Allah ya ce kazaliki, ai kamar haka ne, Allahu ya khuluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Sai ce idza qada amran, idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari. Qada ai ana nufin qada'an kauniyan, idan Allah ya nufin hukunta wani al'amari kaunan, domin alqada, kalmar qada tana da ma'anoni guda biyu, akwai qada kauni, akwai qada shar'i. Akwai qada wanda yake kauni, akwai qada wanda yake shar'i, hukunci wanda Allah yake zartar da shi kaunan, wanda bai shafi hukuncin shari'a ba, abubuwa yadda abubuwa za su gudana da ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Sannan kuma akwai ɓangaren shari'a, yadda mutane za su bauta wa Allah, yadda za su gudanar da rayuwarsu a shari'ance bisa dokoki da za a tsara musu. To yana daga cikin misalai na qada shar'i faɗin Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kuma Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta wa kowa sai shi. Nan wa qada rabbuka, nan qada ne shar'i, wato hukunci ne wanda yake na shari'a. A shari'ance Allah ya hukunta kar ku bauta wa kowa sai shi, a suratul Isra aya ta 23. Daga kuma misalan qada kauni, shi ma faɗin Allah ta'ala wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Yace kuma haƙiƙa mun hukunta zuwa ga bani Isra'il a cikin littafi cewa lallai za ku yi fasadi a ban ƙasa marrataini, so biyu, karo biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi girman kai, ku nuna takabburanci da girman kai a ban ƙasa, wato girman kai wanda yake mai girma. A nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qadaina ila bani Isra'il, qada a nan shar'an ne ko kaunan? Kaga nan kaunan ne, Don baya inganta mu ce wannan qada ne, wato qada ne shar'i, domin Allah subhanahu wataala la yaqdi shar'an bil fasadi abadan. Allah a shari'ance baya hukunta fasadi, domin inna Allah la yuhibbul fasad, Allah baya son me? Baya son fasadi. Kidan da ya ce wa qadaina ila bani isra'ila, na ana nufin qada kauni, ba qada shar'i ba. An gane bambancin da yake tsakanin qada din guda biyu, alqada'ul kauni wal qada ash-shar'i. Shi alqada'u shar'i na farko, idan aka ce wannan qada ne shar'i, to yana da alaka da abin da Allah yake so koyaushe, yana da alaka da abin da Allah yake so min fi'ilil ma'amuri aw tarkil mahzur, na abin da ya shafi aikata abin da Allah ya yi umarni ko kuma barin abin da Allah ya hana. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi, to wannan abu ne da Allah yake son shi. Duk abin da Allah ya hana kuma abu ne da Allah subhanahu wata'ala baya son shi. An gane? To wannan qada shar'i shi haka yake tafiya, yana da alaka da abin da Allah yake so na aikata abin da ya umarni da kuma barin abin da ya hana. Allah yana son ka bi abin da ya umarce ka, kuma yana son ka bar abin da ya hana ka. Sannan abu na biyu da yake bambamta qada shar'i da qada kauni, shi qada shar'i qad yaqa'u wa qad la yaqa. Abin zai iya faruwa, abin da Allah ya hukunta na shari'a za a iya yin sa, kuma zai iya abkuwa, kuma zai iya kasancewa bai abku ba. An gane? Qad yaqa'u min al-maqdi alayhi wa qad la yaqa. Wanda aka hukunta wa wannan abu zai iya abkuwa daga gare shi, kuma zai iya kasancewa bai abku daga gare shi ba. Yanzu duka bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu, ya hukunta musu, ya shar'anta musu su kaɗaita shi da bauta. Amma wasu sun kaɗaita shi, wasu kuma ba su kaɗaita shi ba. Amma Allah ya hukunta kowa. Haka Allah ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku. Allah ya hukunta wa bayinsa gaba ɗaya 'yan adam su kaɗaita shi da bauta. Wannan qada ne shar'i. Wasu sun tabbatar da wannan qada ɗin, ma'ana sun aiwatar da shi, sun kaɗaita Allah da bauta, wasu kuma ba su yi haka ba. To haka qada shar'i yake, ta yi wa ya abku daga wanda aka hukunta wa shi, ta yi wa kuma ba zai abku ba. To amma shi qada kauni zai iya zama yana da alaka da abin da Allah yake so, kuma zai iya zama yana da alaka da abin da Allah baya so. Zai zama yana da alaka da abin da Allah yake so, zai zama kuma yana da alaka da abin da Allah baya so. Za a iya kasance haka, qada ne ƙauna. Allah ya hukunta kafirci ko ba shi hukunta shi ba? An gane? Kafirci zai kasance a ban ƙasa. Wannan yana faruwa ne da hukuntawar Ubangiji, amma Allah baya son kafirci, kuma Allah baya son kafirai. An gane? Ashe abin da Allah zai iya hukunta wani abu kaunan amma ya kasance baya son shi, amma zai hukunta shi saboda wata hikima tashi subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu, qada kauni dole ya abku kamar yadda Allah ya hukunta shi. Shi ba kamar qada shar'i ba ne, dole ya abku ga wanda Allah ya hukunta wa shi. Idan Allah ya hukunta maka kaunan za ka yi arziki, to dole ka yi arziki. In ya hukunta kaunan za ka yi talauci, to ba wanda isa ya sa ka yi arziki, dole talaucin nan za ka dawoma. Idan Allah ya hukunta mutum zai mutu a lokaci kaza, ba wanda isa ya hana shi. Qada kauni dole ne ya abku ga wanda Allah ya hukunta wa shi. Sabanin qada shar'i zai iya abkuwa kuma zai iya kasancewa bai abku ba. Ina fatan fahimta. To wannan shine bambancin qada din guda biyu. Sai ya kasance bambancin a karan farko zaka ga ta fuskoki guda biyu ne, amma idan ka kalli kowane abu da kishiyarsa sai ka ga ya kasu gida huɗu. To yana daga cikin misalai na qada kauni faɗin Allah ta'ala, falamma qadaina alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Allah ta'ala ya ce a yayin da muka hukunta wa Annabi Sulaiman mutuwa, to ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su aljanu zuwa ga mutuwarsa, suka gano cewa Annabi Sulaiman ya mutu, illa dabbatan min al-ardi, illa dabbatul ardi, sai wata dabba ta ƙasa wadda take abin nan, dabbatul ard, ƙasa, wato dabba ta ƙasa, wannan gara, gara ake ce mata ko, ta'kulu min sata, wadda ta zo tana cin sandarsa, da ta cinye sandar sai ya faɗi. Lokacin ne suka gane ya mutu. Suratu Saba aya ta 14. Da faɗin Allah ta'ala, wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru, kuma sai ruwan suka faƙe, kuma sai aka hukunta al'amari. Nan duk ana nufin qada kauni.
Akwai inda kalmar qada take zuwa yana nufin duka biyun, zai ƙunshi duka biyun, kamar faɗin Allah ta'ala wallahu yaqdi bil haqqi, kuma Allah yana hukunci da gaskiya, Allah yana zartar da hukunci, hukunci na gaskiya, a suratu Ghafir aya ta 20. To wannan wallahu yaqdi bil haqqi, wannan shamil ne lil kauni wa shar'i, ya ƙunshi kauni ya ƙunshi shar'i, domin hatta alqada'ul kauni Allah ne yake hukunta shi, koda ko sharri ne, an gane, ko da sharri ne Allah ne yake hukunta shi, amma sharrin sa a tare da abin da zai abku a tattare da shi ne yake ganin shi a matsayin sharri. Kamar kai Allah zai hukunta maka talauci, kai bin nisba ilaika, in an danganta da gare ka, to kai kana ganin talauci a matsayin menene? Sharri ne, zaka fassara shi a matsayin sharri. Amma a wajen hukuntawar Ubangiji wannan menene? Gaskiya ne, wannan abin gaskiya ne. Yaqdi bil haqqi, hukunci ne na gaskiya wanda yake tare da wata hikima wanda Allah ya bar wa kansa sani da yasa ya hukunta wannan abu. Shi Allah baya yin abu haka sakakai sai tare da wata hikima. To wannan shine kalmar abin da kalmar qada take nufi. To shi Allah ta'ala ya ce idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari. Amran a nan mufrad ne, jam'uhu umur, ko kuma ka ce awamir, an gane, ko na cewa umur, amma kalmar umur zai fi dacewa a ce jam'in amran shine umur, domin abin da ake nufi da al'amur a nan shine ash-shan, yani idza qada sha'anan, idan Allah ya hukunta wani sha'ani, sha'anun min ash-shu'un, wani sha'ani daga cikin sha'aninnika, kenan sai zama amran ma'anansa ash-sha'anu a nan, sai zama jam'in sa shine zai zama umur. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta wasu wani, wato wani al'amari, idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, to kadai yakan ce da shi kasance sai ya kasance. Mana baya da buƙatar sai yayi aiki kafin abin ya kasance, baya buƙatar sai an nemo kayan aiki kafin abin ya kasance, baya buƙata zuwa ga sababi, ba lalle ba ne sai da sababi sannan abin ya kasance. Dukkanin halittu masu sallamawa ne ga ubangijinsu, duk halittu suna sallamawa ubangijinsu, duk halitta suna sallamawa zuwa ga me? Zuwa ga hukuncin da Allah ya gudanar a kansu. Allah ya ce walahu aslama man fi samawati wal ard, gare shi duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai suka sallama, suka miƙa wuya. Dama suna jiran umarnin Ubangiji ne. Idan umarni ya bijiro daga Ubangiji, to wannan abin da Allah ya umarni da shi ko zai kasance. Wannan abin da Allah ya umarni ya hukunta ya kasance, ya yi umarni da shi, to tabbas zai kasance. Idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, al'amrul kauni, al'amari wanda Allah subhanahu wataala ya hukunta shi kaunan, to yakan ce da shi kun faqat, kadai zai ce da shi kun fayakun, sai ya kasance. Allah ta'ala ya faɗa dangance da abin da ya shafi tashin halittu bayan mutuwarsu, ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum bisahira. Wato al'amarin kadai bai zama ba face tsawa guda ɗaya kawai, fa idahum bisahira, sai ga su kowa ya fito a farfajiya. Suratul Nazi ayata 13 zuwa ayata 14. A suratul Qamar sai Allah ya bayyana yanda al'amarin zai kasance. Shin za a in an faɗa za a sake maimaitawa ko kuma za a samu jinkiri? Sai Allah ya bayyana yanda abin zai faru, sai ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Al'amarin mu bai zama ba face wahidatu, kalma ɗaya ce kawai, ba buƙatar sai an sake maimaitawa, kun kawai, ba buƙatar sai an maimaita. Sannan kuma babu jinkiri, da zaran kun ɗin ta zo to kai tsaye abin nan da ake so ya kasance zai kasance. Sai ce kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido, a suratul Qamar aya ta 50. Ma'ana da a ce Ubangiji subhanahu wata'ala zai umarci wannan ƙasar, wannan duniya tamu, wannan ƙwallo na duniya ya gushe, ya ce masa ya gushe kai tsaye da abin da yake ciki, cikin kiftawar ido zai gushe, kun fayakun. Wannan kudura ce wadda take cikakkiya, kudura ce wadda take mai girma, wadda ɗan adam baya da irin wannan kudura. Allah kaɗai yake mallakar irin wannan ko yake da irin wannan kudura. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan ya hukunta wani al'amari to kaɗai yakan ce da shi kasance, sai ya kasance. Nan da ya ce fayakun, wannan fa'un ɗin tana fa'idantar da tartibi, Ko kuma ka ce tana fa'idantar da asababiyya. Kana iya cewa fa'un ce da take fa'idantar da tartibi, kuma kana iya cewa fa'un ce da take fa'idantar da asababiyya, take nuna sababi. Idan ka ce fa'un ce lissababiyya, to zaka karanta fayakuna da nasaba, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakuna. An gane ko? Sai ya zama fi'il mudari din mansubin ne bi an mudmara wujuban ba'da fa'is sababiyya, sai ka sa nasaba. Idan kuma ka ce tana fa'idantar da tartibi, sai ka karanta ta da rufa'a, fayakunu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Amma in sababiyya ce, fayakuna da fataha. Kuma kowanne kira'o'in guda biyu sun tabbata, kowace kira'a ce saba'iyya sahiha, an yaqula lahu kun fayakuna, ko kuma an yaqula lahu kun fayakun, an yaqula lahu kun fayakunu da damma. To in mun ɗauki ƙira'ar rufa'a, in mun ɗauki ƙira'a ta rufa'a, sai ta zama isti'nafiya ce, fa'un ɗin sai ta zama atifa ce, tufidu tartib wa taqib. Kun fayakunu fil hal, idan Allah ya ce kasance, to sai ya kasance nan take ba tare da jinkiri ba. Kaga tufidu tartib wa taqib. Amma in mun ɗauki ƙira'a ta nasaba muka ce fa'un ɗin sababiyya ce, sai ya kasance a kamar abin da zai kasance ɗin zai kasance ta sababin kun ɗin. An gane? Kun ɗin ita ce za ta zama sababin kasantuwar abin da ake son ya kasance. An gane? Sai ta zama nan sababiyya ce. Kuma sanannen abu ne cewa al-musabbab ya ati muqarinan lissabab. Duk abin da aka sabbaba shi, to yakan zo a haɗe da sababinsa ne tare. Duk abin da yake musabbab ne, yana da wani sababi, to yakan zo tare da sababinsa ne. Kenan akan kira'an nasaba, kun sai ta zama sabab ce, fayakunu sai zama musabbab ne, kun fayakun, in mun ɗauki kira'a ta nasaba. Kuma abu ne sananne, shi al-musabbab ya ati aqiba sabab fauran, yakan zo bayan sababinsa nan take. Koyaushe abin da yake musabbab ne, to yakan biyo bayan sababinsa ne nan take. Sababin yana samuwa, to musabbab din zai biyo bayan sa nan take, domin shi sababinsa ne. Wasababu muqarinun lil musabbib wato lil musabbab. Shi kuma sabab yakan zama tare da musabbab, abin da aka sabbaba. To akan wannan sai kasance kowace, wato sai ta kasance kowace kira'a cikin kira'o'in guda biyu tana fa'idantar da wata ma'ana daban ne. In man ɗauke ta fa'un ɗin, wato man ɗauki fa'a, idan man ɗauki fa'un ɗin atifa ce, sai ya zama kun fayakun, ma'ana sai ya kasance nan take. In kuma ɗauke ta lissababiyya, sai ya zama kun ɗin sai ya zama sababi ne, fayakun sai ya zama shine abin da aka sababa ɗin sai ya kasance. Sai dai kira'o'in guda biyu dukkaninsu mutalazimani ne, suna lazimtar juna, duk da suna da bambanci wajen ma'ana, amma kuma suna lazimtar juna. A nan akwai wata matsala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kun, ya ce wa abu kasance, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa kun, kasance, to shin wannan abun yakan kasance ne ala muradillah, akan abin da Allah ya nufata, ko kuma dole sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana me zai kasance din? Bayan ya ce kun, kuma sai ya bayyana me zai kasance, ko kuma yana cewa kun, sai abin da yake son ya kasance sai ya kasance nan take, abin nan da Allah ya nufin ya kasance sai ya kasance. Ko kuma akwai buƙatar idan ya ce kun, sai ya ce kun kaza. Kun gane ko? Idan mutum ne ake so a yi, sai Allah ya ce kun mutum, ba no kasance mutum. An gane? Sannan sai ya zama mutum. Sai Allah ya bayyana abin da yake so ya kasance zai kasance, ko ba sai ya bayyana ba? Idan muka dawo muka kalli hadisin qalam, muka kalli hadisin alƙalami da Allah yake cewa, da annabi yake cewa lamma khalaqa Allahu alqalam qala lahu uktub. Lokacin da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa rubuta. Lokacin da Allah ya ce masa rubuta, ya rubuta ko kuma ya jira a yi masa bayani? Yawwa, ya jira a yi masa bayani, bai rubuta ba. Cewa ya rabbi wa madha aktub, ya Ubangiji na, me zan rubuta? Sai Allah ya ce uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah, rubuta duk abin da zai kasance har zuwa tashin kiyama. To a nan take ta rubutawa, ya ta rubuta duk abin da zai kasance Har zuwa tashin kiyama. Hadisin yana na ya tabbata, Tirmidhi ya fitar da shi a kitabut tafsir, tafsirul Qur'an, babu abin nan suratu Nun wal Qalam, hadisi mai lamba 3319. Imamu Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 22,192. Hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisin qalam kenan. A zahiri, wallahu a'lam, idan muka duba shi abu, idan Allah ya ce masa kun, to Allah kuma zai bayyana mai zai kasance, sannan sai abin ya kasance, da dalilin wannan hadisi na alkalami. An gane? Sai dai idan Allah subhanahu wataala ya ayyana abin da zai kasance, to dole abin nan da Allah ya ayyana shine zai kasance, ba wani abu kuma da zai kasance daban wanda ba wannan ba. Alƙalami bai san gaibi ba. Shi yasa da Allah ya ce masa ya rubuta, ya ce me zan rubuta? To Allah ya ce rubuta abin da zai kasance tun daga yanzu har zuwa tashin alkiyama. Da ka yi ta rubutawa. Allah subhanahu wataala ya sanar da shi me zan rubuta, sannan ya rubuta. Wannan shine zahiri. Duk da ba a inkarin ƙudurar Ubangiji, Allah zai iya umurtar abu ya ce ya kasance, kuma ya kasance ala muradillah, ala muradihi, ya kasance akan muradinsa, ba tare da ya bayyana me zai kasance din ba. Allah yana da wannan kudurar ko bai da? Yana da wannan kudura. Wannan ba abin mamaki ba ne, wannan ba abin mamaki ba ne Allah ya yi wannan. Allah ya mayar da abu ya zama yakhda'u li amrihi, abu ya kasance mai miƙa wuya da kaskantuwa ga umarninsa, mai kaskantuwa ga umarninsa wanda ya yi nufi, ba tare da ya ce kasance kaza ba. Abin nan da ya nufin ya kasance sai ya kasance. Allah yana da wannan kudura, ko da bai sanar da bai bayyana me zai kasance din ba, kuma sai abin ya kasance kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so. Amma abin da zai fi rinjaye idan ka kalli hadisin alƙalam ɗin nan, zai tabbatar maka cewa idan Allah ya yi umarni ya ce wa abu kun, kuma sai ya bayyana mai zai kasance, sai kuma abin ya kasance. Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kasance kaza, sai abin ya kasance, wannan abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ya kasance. To da wannan za mu ga wannan ayar mai daraja ta hakaito mana wani sashi na busharori da Allah subhanahu wataala ya wa na Maryam, da kuma wani sashi na siffofin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan ta bayyana wani janibi na mazahir ɗin ƙuduran Allah subhanahu wataala da kuma da Allah yake zartar da iradansa a cikin abubuwa. A cikin wannan akwai abubuwan ɗaukar wa'azi masu tarin yawa, abubuwan ɗaukan darasi masu tarin girma, amma ga ma'abuta hankali. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce qalat, sai ta ce rabbi anna yakunu li waladun, ta yaya ɗa zai kasance a gare ni, walam yamsasni bashar, alhali wani mutum bai taɓa shafuwa ta ba. Qala, sai Allah ya ce kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, ai kamar haka ne Allah yana halittar abin da ya ga dama. Idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, to kadai yakan ce da shi kasance sai ya kasance. Sai ya ce wa yu'allimuhu alkitaba.
ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wa yu'allimuhu alkitaba.
ويعلمهم
Hul.
ويعلمهم
Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata. Wannan Alkur'ani ne ya ci gaba da bayani game da abin da ya shafi siffofin shi Annabi Isa da kuma bayanin wasu daga cikin mu'ujizojinsa. Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhul kitaba wal hikma, sai zama wannan ma'atufin ne ala yubashshiruka, an yi adafinsa ne akan yubashshiruki, an yi adafinsa akan yubashshiruki. Allah yana miki bushara da kaza da kaza da kaza. Cikin abubuwan da aka yi miki bushara da shi, shi wannan yaron da za a baki, Allah zai sanar da shi cikin abubuwan da zai bashi na siffofi, wa yu'allimuhu alkitaba, kuma Allah zai sanar da shi alkitaba. An gane, sai zama ma'atufin ne ala yubashshiruka, ala yubashshiruki. Wannan a ƙira'an Nafi' da kuma Asim su suka karanta da wa yu'allimuhu alkitaba, amma sauran ƙurra sai su karanta wa nu'allimuhu. Aka yi iltifati, aka ce wa nu'allimuhu da nunul azma. Allah ya ce kuma za mu sanar da shi, sauran ƙurra. An gane, sai ta zama jumlar a kowace ƙira'a jumlar musta'anifa ce, an koro ta domin a daɗaɗa zuciyar na Maryam, a kuma hutar da, wato a hutar da zuciyanta, a kwantar da hankalinta, saboda damuwar da ta shiga ciki mai tsanani na gudun zargi, gudun zargi idan ta zo da ɗa a wajen mutanenta, har ma tana da dama, har ta zo tana gurin ma ina ma ta mutu. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kunta nasiyan mansiya. Tace ya wato ya kai cuna, ina ma na mutu kafin afkuwar wannan al'amarin, da na zama nasiyan mansiya, da na zama mantuwa a bar mancewa, da an manta da ni tuntuni, ya fi min wannan abin kunyar da zan je da shi. Ana za ta je da abin da ba za ta iya wanke kanta ba. To sai Allah subhanahu wataala ya sama mata mafita. To cikin abubuwan da aka yi na kwantar mata da hankali, har da mata bayanin yadda yaron zai kasance nan gaba. Yau kowa gurin shi dan shi ya zama kaza, wani shi babban gurin shi dan shi ya zama injiniya, wani shi babban gurin shi dan shi sauke dan shi ya zama likita, wani babban gurin shi dan shi sauke zama dan shi ya zama wani doktor na musulunci. Kowa da irin nashi guri, amma baka san zai zama din ba ko ba zai zama ba. Awo, amma dai ana ta ƙoƙari, ana addu'a. To ita Allah sai ke bayyana mata mai zai zamo nan gaba. Cikin abubuwan da Allah subhanahu wa zai masa na baiwa, wa yu'allimuhu alkitaba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da shi alkitaba. Wannan damir din yana komawa zuwa ga shi Annabi Isa, fa'ilin kuma shine Allah. Allah zai sanar da shi alkitaba, domin shi Annabi Isa kamar waninsa ne na daga 'yan adam, ma'ana duka ɗaya yake da sauran 'yan adam. Ba zai san wani abu ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. Ba da ikon ya san wani abu sai abin da Allah ya sanar da shi, domin bai san gaibu ba. Duk abin da zai samu na ilimi to sai Allah ya sanar da shi. Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibi, kuma baya bayyana gaibinsa ga kowa sai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni, daga cikin manzanni. To sai ya sanar da shi wani abu da yake ɓoye. A Suratul Jinni aya ta 26 zuwa aya ta 27. Wannan ana ce masa al-ghaibun nisbi, al-ghaibun nisbi ba al-ghaibul mutlaq ba. Gaibi mutlaq ba wanda ya san shi sai Allah, amma akwai gaibi nisbi, in an danganta da wani wanda ba kai ba to wannan abin gaibu ne, amma kai a wajenka ba gaibu ba ne saboda Allah ya sanar da kai. A wajensa shi ba gaibu ba ne. Da haka masu cewa ai annabawa sun san gaibu ko annabi ya san gaibu, in kana nufin alghaibun nisbi haka ne, amma in kana nufin alghaibul mutlaq to wannan ba wanda ya san gaibi wanda yake mutlaq sai Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya ce wa yu'allimuhu alkitaba, kuma zai ilmantar da shi, zai sanar da shi alkitab. Alkitab a nan bi ma'anar maktub. To amma me ake nufi da shi? Shin Allah zai sanar da shi rubutu, ma'ana ya zama wanda ya iya kyautata rubutu da karatu, ko kuma ana nufin Allah zai sanar da shi littattafan da suka gabata? Dan nan gaba za a ambaci Attaura da Injila. Kenan nan ba Injila ake nufi ba, ba Injila ake nufi ba, ana alkitaba.
Kenan sai wasu malamai suka ce to ana nufin zai koya masa ya zama ƙwararre a wajen iya karatu da rubutu. Wasu kuma suka ce a'a, alkitab ana nufin alkutubus sabiqa, littattafan da suka gabata. To duka ma'anonin guda biyu ba sa cin karo da juna. Allah zai iya sanar da shi duka biyun, ya sanar da shi alkitaba, ya sanar da shi iya rubutu, ya zama ya kware wajen iya rubutu. Har ma malamai na tafsiri na ƙarin sharhi saboda cewa saboda an aiko shi a cikin wata al'umma wadda ta ɗaukaka ta kai makura wajen laununukan ilimi daban-daban, suna tutiya da fannoni na ilimi wajen iya rubutu da rubuce-rubuce da karance-karance. To sai Allah subhanahu wataala ya karrama shi da wannan, ya ba shi ilimi wanda ya fi nasu a wannan fagen, saboda mai ya zama wato wata mu'ujiza a gare shi. Sannan kuma Allah ya sanar da shi littattafan da suka gabata, sai zama wa yu'allimuhul kitaba, ya sanar da shi rubutu, iya rubutu, kwarewa wajen iya rubutu da karatu, kuma ya sanar da shi littattafan da suka gabata na annabawan da suka gabata. Duk Allah ya sanar da shi wa'annan littattafan. Wal hikmata, da kuma hikima. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Al hikma a nan ana nufin shari'a, domin shari'a kowace shari'a in dai shari'a ce yardaddiya to daga Allah take zuwa. Shari'an tana zuwa daga Allah ne. Duk abin da zai kasance kuma yakan wannan abin yakan kasance ne daga Allah. Sannan kuma shari'ar Allah, Allah subhanahu wataala yakan tsara ta ne cikin hikima da gwaninta. Da haka alhikmati a nan ana nufin shari'ar da Allah ya tsara wadda take cike da hikima da hukunce-hukunce da hikima da gwaninta. Allah ta'ala ya faɗa wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay' wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ta'ala ya ce in ba dan falalar Allah ba akan ka da kuma rahamarsa, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka, da wata tawaga daga cikinsu, wata ƙungiya daga cikinsu sun yi yunkurin su batar da kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba za su batar da kowa ba sai kansu. Wa ma yudurrunaka min shay'in, kuma ba za su iya cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, kuma Allah ya saukar maka da littafi wanda shine alqur'ani, wal hikma wanda kuma ita ce sunna, ita ce shari'a. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya sanar da kai abin da baka kasance ka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma falalar Allah ta kasance mai girma ce a kanka. Wannan a suratul nisa'i aya ta 113. Hikima ana nufin shari'a, yayi daidai da wanda suka fassara ta da sunna, duka ba bambanci, domin sunnar annabi ita ce shari'arsa wadda ya zo da ita daga Allah. Haka da wanda zai ce a hikima ana nufin sunna, da wanda zai ce hikima ana nufin shari'a, duka ɗaya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Isa al-hikmata. Al-hikma a nan wannan al ɗin lil ahdi dhihni ce, ma'ana shari'an nan da ya shar'anta wa annabi Isa, ba wai dukkanin hikima ya sanar da shi ba, a ya sanar da shi ba to ba dukkanin shari'o'i ya sanar da shi ba, a shari'an nan da ya shar'anta masa shi annabi Isa. Al-hikma allati shuri'at lahu, hikimar da aka shar'anta masa shi annabi Isa, shari'ar da aka shar'anta masa, to sai Allah ya sanar da shi wannan shari'ar. Sannan ya ce wattaurata wal injil, ya kuma wa yu'allimuhu at-taurata wal injil, kuma zai sanar da shi at-taura da injila. At-taura a nan min babi atfil khas ne alal am, an yi adafin khas alal am. In man ɗauki alkitab a nan a can ana nufin littattafan da suka gabata, to hadda at-taura ai tana cikin littattafan da suka gabata, sai ya zama maimaita ta a nan atful khas ne alal am, wato li sharafihi. Akan yi adafin abu a keɓance bayan an ambace shi cikin taro saboda girma da ɗaukaka da yake da ita ɗoriya akan sauran. Amma ita injila ba a saukar da ita ga kowa ba sai annabi Isa. An gane? Kenan da aka ce wal injil, shi nan ba a yi atafinta akan abin da ya gabata ba, domin a baya injila ba ta gabata ba, yanzu ne za a saukar masa shi annabi Isa da ita wannan shi wannan littafi na injila. To amma an jinkirta ambatan attaura, kamar da malamai suke cewa sai da aka ambaci cewa za a sanar da shi alkitaba wal hikma, za a sanar da shi littattafan da suka gabata da kuma ƙwarewa wajen iya karatu da rubutu da kuma hikima, za a sanar da shi wannan shari'arsa da zai aiki da ita. Daga baya kuma sai aka ce wattaurata, aka ambaci attaura. Suka ce saboda shi attaura kitabun ne ilahi fihi asrar azima, littafi ne da ya zo daga wajen Allah, a cikinsa akwai wasu sirrika masu girma A cikin Attaura. Shi kuma ɗan adam matuƙar bai koyi ilmummuka masu yawa ba, to ba zai yi ba a gare shi ya kutsa a cikin, ya yi linƙaya a cikin wasu littattafai, ya zaƙulo wasu abubuwa na sirrukan da suke ciki, sai in yana da ilimi. An gane ko? Da haka Attaura tana kunshe da abubuwa na ilmummuka da sirruka da hikima iri-iri a cikinta. Ba zai iya gano wa'innan sirrukan da suke cikin Attaura ba sai an fara sanar da shi alkitaba wal hikma. An gane? Shi yasa aka gabatar da wannan. Sai in ya san alkitaba, ya iya karatu, in ya ga karatu a rubuce zai iya karanta shi, kuma zai iya rubutawa, ya ƙware. Shi yasa iya yaren da shari'an ka ta sauka da shi yana da muhimmanci. Kamar mu shari'ar mu da mai ta sauka? Da yaren Larabci. To ka koyan Larabci, ka iya Larabci, ka san ka'idodin Larabci, ka iya nahawun Larabci da balagan Larabci da sauransu, wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin shari'ar ta sauka ne da wannan harshen. Sanin harshen zai taimaka maka wajen fahimtar shari'ar da kuma kutsawa cikin littattafai, ka yi linkaya, ka kwaso gwalagwalan da suke ciki. Ina fata an fahimta. Amma in baka da wannan ilimin, sai abin naka ya zama dan tsukuku, sai abin da wani dan ɗebo ya dan maka shi zaka samu, amma kai ba za ka iya linkaya da kanka ka kwaso abubuwa, wato abubuwa na sirrukan da suke cikin littattafan ba. Sirruka suna nan ƙunshi a cikin littattafan Larabci. In ka san Larabci za ka yi linkaya ka kwaso. An gane? Shi yasa Allah ya sanar da shi wannan iya rubutun da yaran da karatun, aka kuma sanar da shi ilmumukan littattafan da suka gabata, saboda me? Idan ya ɗauki littafin Attaura zai iya binciko sirruka da suke ciki. Sannan aka ambaci Injila shi ma daga baya, domin duk wanda ya koyi iya rubutu, ya ƙware wajen iya rubutu da karatu, ya kuma koyi ilimin littattafan da suka gabata a baya, ya zaƙulo sirrukan da suke ciki, sannan kuma abin nan zai samu faffaɗan ilimi, zai samu ilimi mai faɗi, zai zama ƙwaƙwalwarsa ta buɗe. Sannan kuma idan aka saukar masa da littafinsa, to a lokacin ne kuma zai yi mai, zai ƙara fahimtar sirrukan da suke cikin wannan littafin. A lokacin ne kuma zai ƙara fahimtar littafin da kyau yadda ya kamata, domin kafin littafin ya zo hannunsa yana da wasu ilmuka da za su taimaka masa wajen gane littafin. Yanzu idan ɗan boko wanda ya sha boko ya ƙoshi ya cika cikinsa ya dawo harkan addini, zaka ga ya fi gane masa fiye da wanda bai boko ba. Inda ya yi boko ya samu wasu ilmumuka a boko, ya samu ilmumuka, ya iya abin nan karatu, ya iya rubutu na boko, ko da baki aka zo koyo zaka ga cikin sauri zai gane baƙaƙen Larabci, cikin sauri zai gane nahawun Larabci. An gane? Zai gane nahawun Larabci da kaza da kaza, saboda yana da wani ilimi wanda zai taimaka masa wajen gane wannan. To Annabi Isa an sanar da shi wato karatu da rubutu da littattafan da suka gabata, sannan kuma ga Attaura, idan ya kutsa ciki zai samu sirrika da yawa, sannan kuma sai aka saukar masa da Injila. To kaga wa'ancan ilmumukan su za su ƙara ba shi ƙwarewa wajen ita fahimtar ita Injila in ɗan kanta, ya kuma karantar da mutanensa wato sirrukan da suke ciki. To kaga wannan sai zama kamar an ba shi wata inaya ce ta musamman, wata kulawa da wata tarbiyya ta musamman, domin littafin da za a saukar masa ya fahimce shi da kyau, ya kuma karantar da mutanensa shi da kyau. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gabatar da ambaton waɗancan abubuwa, sannan daga baya aka zo aka ambaci Attaura da Injila. Lafazin Attaura, kalmar Attaura wato littafi, wato sunan littafi ne, littafi wanda aka saukar da shi ga Annabi Musa. Ita ma Injila sunan littafi ne wanda aka saukar da shi ga Annabi Isa. Ita Attaura Allah ya rubuta ta ne da hannunsa. Allah ya rubuta ta da hannunsa, yace wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Kuma mun rubuta masa a jikin alluna daga dukkanin komai a matsayin wa'azi da kuma rabewa filla filla ga dukkanin komai, a Suratul Araf aya ta 145. Shi yasa malamai suke cewa, daga cikin malaman salaf suka cewa Allah subhanahu wataala ya dasa aljanna, aljannatu adin, da hannunsa. Abubuwan da suke cikin aljanna na itatuwan aljanna, Allah da hannunsa ya dasa su. Sannan Allah ya halicci Annabi Adama da hannunsa. Sannan Allah ya rubuta Attaura subhanahu wata'ala da hannunsa. Malamai sun tabbatar da wannan daga dalilan da suka tabbatar da haka.
Allah subhanahu wataala ya saukar da allunan attaura ga Annabi Musa, wanda a cikin wannan attaura ɗin akwai abin da yake hukunta maslahar waɗanda aka saukar wa wannan littafin. Akwai a ciki akwai abin da yake tabbatar da bukatunsu da kuma larurarsu, abin da zai kai su zuwa ga larurarsu. A daidai wannan lokacin attaura ta ƙunshi duk abin da suke buƙata, ta ƙunshi abin da zai zama musu maslaha, ta ƙunshi bukatunsu yadda za su warware su, ta ƙunshi larurorinsu yadda za su gane abin da yake larura ta rayuwa, yadda za su gudanar da rayuwarsu cikin aminci. A daidai wannan lokaci Allah ya saukar da attaura take ƙunshi da wannan abubuwa. Amma ita Injila littafi ne da Allah ya saukar da shi ga Annabi Isa, wanda shi in an danganta shi da attaura kamar ya zo ne don ya kammala ita attaura din. An gane, ya zo ne kalmukmili laha, kamar wanda zai kammala ta ta zamo cikakkiya, kamar da Allah ta'ala faɗa wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum. Can gaba Allah zai faɗi wannan, kuma zan halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku a cikin attaura, Suratu Ali Imran aya ta 50. Sai zamo ita Injila kamar ta zo ne don ta cikanke attaura, domin bisa ga hakika attaura an saukar da ita ga Bani Isra'ila ne. To da aka saukar da ita, su Bani Isra'ila ɗin halinsu ya caccanza bayan saukar attaura, halayensu sun caccanza a lokacin annabi, daga lokacin Annabi Musa zuwa lokacin Annabi Isa sun caccanza wasu abubuwa. Ita kanta attauran sun bibbirkita ta, sun caccanza ta, sun zazzare wasu abubuwa. To sai Injila ta zo don ta daidaita abin da suka bata. An gane, abubuwan da suka babbata, suka caccanza, suka zazzare, Injila ta zo don ta maida. Injila ta zo don ta cika gurbin wasu abubuwa da ba a tabbatar ba a baya, kuma da yake an samu dogon lokaci tsakanin wancan lokaci da wannan lokacin, wasu abubuwa sun canza. Akwai kuma buƙatar a zo da ƙare-ƙaren wasu abubuwa don a cikanke ita attaura ɗin. Wanda shine matsayin littafin Injila. Ina fata an fahimta. Da haka shi ya zo ne da abubuwa na wa'azi da kuma abubuwan da za su kammala ita attaura. Shi yasa ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata, sannan ya ce wat tawrata wal injil, ya kuma sanar da shi attaura, da ita ma yana da buƙatar ta, da ita zai yi hukunci, wal injil, sannan kuma da Injila. Ita Injila ne ta ban ta zo ne dan ta cikanke wasu gurabe na ita attaura din. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il, sannan kuma rasulan ila bani Isra'il. Nan an biyo bayan abin da aka ambata a baya, sai aka biyo bayansa da to wato shi annabin da aka yi alkawalin za a aiko, kuma zai zo da wa'innan littattafai da aka ambata, zuwa gawa za a aika shi, zuwa gawa? To sai Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. Wannan wawun din da aka ce wa rasulan, wawun din harfu atfin ne, rasulan din ko mansub ne bi fi'ilin mahzuf, zaka kaddara shi da wa yursiluhu rasulan, kuma Allah zai aiko shi a matsayin wani manzo, wani irin manzo. Sai zama na kira din kamar ana kambama abin ne, ana girmama shi. Ba zai yi a ce an yi adafin wannan jumlar ne akan abin da ya gabata, wannan ba zai yi ba. A ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa rasulan, ya zama adafi akan abin da ya gabata, sai dai ya zama mansubun ne bi fi'ilin mahzuf kamar yadda muka ambata. Malamai sai ta kaddara fi'ili iri-iri a nan, wasu su ce wa yaj'aluhu rasulan, wasu ce kuma wa yursiluhu rasulan, wasu faɗi abin da ya kama da haka. Sai zama ma'anansa Allah zai aiko shi a matsayin rasulan ila bani Isra'il, manzo zuwa ga bani Isra'il, wanda bani Isra'il su ne 'ya'yan Annabi Yaqub a guda 12 nan. 'Ya'yan Annabi Yaqub guda 12 su ne bani Isra'il. Da ya ce wa rasulan, ar-rasul shi ne wanda aka yi masa wahayi da wata shari'a, sannan aka umarce shi ya isar da ita zuwa ga wata al'umma kafira. Amma idan ba umarce shi ya isar da ita ba zuwa ga wannan ga al'ummar da take kafira, to sai ya zama annabi, sai zama a matsayin annabi. A wajen malamai abin da ya fi zama mashhuri shine manzo shine wanda aka aiko shi da shari'a, aka umarce shi ya isar da ita.
Annabi kuma wanda aka umarce shi da shari'a, wato wanda aka saukar masa da shari'a amma ba a umarce shi da ya isar ba. Ta haka zaka samu a wajen ammatul ulama, haka suke ta'arifin ar-rasul da kuma annabi. Wasu kuma suka ce annabi lam yuha ilaihi bishar, shi annabi ba a yi masa wahayin shari'a ba, wa innama kana mu'ayyidan li shari'atin qablahu, shi ya zo ne dan ya ƙarfafa shari'ar da ta gabace shi. Ma'ana ana yi masa wahayi, amma wahayin da ake masa na abin da zai ƙarfafa shari'ar da ta gabata ne. Sai kasance annabawa a cikin al'ummomin da suka gabata kamar malamai ne a cikin al'ummar manzan Allah. An gane? Da haka kamar malamai ne da suke ɗaukar wannan shari'a ta manzan Allah su isar da ita, su karantar da ita. To haka annabawa suke a cikin al'ummomin da suka gabata. To wannan duk da yana da fuska, malamai sun ambaci wannan. To duk da yana da fuskar da za a kalle shi da ita, saboda faɗin Allah ta'ala inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Lalle mu mun saukar da at-taura, mu ne muka saukar da at-taura wanda a cikinta akwai haske, akwai shiriya da kuma haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, wanda suke yin hukunci da ita su ne annabawan nan waɗanda suka miƙa wuya, lillazina hadu, kuma suna yin hukunci da ita ga wanda suke yan muntuba, wato Yahudawa kenan, a Suratul Ma'ida aya ta 44. To kaga nan sai zama akwai abin dubawa, ya zama su annabawan Bani Isra'il suna ɗaukar shari'ar manzon da aka aiko a lokacin su ne su ci gaba da isarwa. Annabawan ko kuma annabawan da suka gabata, annabawan al'ummomin da suka gabata, su kamar malamai ne a cikin al'ummar manzan Allah su salama, su suke ɗaukar shari'an nan da manzanni suka zo da ita su ci gaba da isar da ita har zuwa lokacin da za a aiko wani manzo wanda zai zo ya shafe wannan shari'ar. To amma shi wannan ra'ayin na cewa annabi ya zo ne dan ya ci gaba da tabbatar da shari'ar da wani manzo ya gabata, wanda za a ce ma annabi, wannan ina nufin tarifi na biyu da wasu malamai suke wa annabi, cewa annabi shi ba a saukar masa da shari'a, ana masa wahayi, amma ya zo ne dai ya ƙarfafa shari'ar da ta gabace shi, ya ci gaba da isar da ita, ya ci gaba da karantar da ita. To wannan yana da wajahi duba da wannan ayar da muka karanta. To amma abin da zai dan kawo masa matsala shine annabi Adam. Annabi Adamu manzo ne, abin nan annabi ne ba manzo ba ne. Sannan kuma bai zo ba dan ya ƙarfafa manzancin da ya gabata, tunda kafin shi babu wani manzo, ko akwai? Kafin annabi Adam ba wani manzo da ya gabata, shine na farko wanda aka fara bashi annabta, aka bashi shari'a. Mun gane? Shine na farko. Da haka idan aka tafi akan wancan ta'arifi, to wannan shi zai kama ta'arifin matsala, cewa ya zo dan ya ƙarfafa shari'ar da ta gabata. To shi annabi Adamu fa shari'ar wa ya zo dan ya ƙarfafa? Kaga ba wata shari'a da ta gabace shi, balantana a ce ya zo ne dan ya ƙarfafa wannan shari'ar. Da haka dai ta'arifin da Ibn Taymiyyah a cikin Annubuwat shine ta'arifin da yafi kyau, cewa annabi manzo ya zo an aiko shi da shari'a, amma dan ya isar da ita zuwa ga al'umma wadda take kafira. Shi kuma annabi yana isar da saƙo ne zuwa ga al'umma wadda ba kafira ba, al'umma wadda suke muminai, zai zo ci gaba da isar musu da saƙo. Wannan kusan shine ta'arifin da zai fi kusa da daidai, wallahu a'lam. Idan muka ce annabi shine wanda aka yi wahayi zuwa gare shi da shari'a, wanda aka yi masa wahayin wata shari'a, to ba abin da zai hana ya kasance wato wannan shari'ar da aka yi masa wahayinta ta, wato wannan shari'ar da aka yi masa wahayinta ita ce shari'ar da ta gabace shi, shari'ar annabin da ta gabace shi. An yi masa wahayinta ne don ya ƙara mata ƙarfi. Da ya zo sai aka sake masa wahayin wannan shari'ar. Annabin da ya gabace shi ya zo da wannan shari'ar, amma shi ma da ya zo sai aka sake masa wahayi, wahayin da bai fita daga wannan shari'ar ba, don ya ƙarfafa wannan shari'ar. Ya an faɗi haka, shi ma wannan bai zama laifi. Amma wani zai iya maka tambaya ya ce to ai akwai hadisi da ya zo a Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah abanna inna manzon Allah yana cewa a hadisi innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Annabi da cewa ba wani annabi da ya kasance kafin ni face ya zama haƙƙi ne a gare shi ya shiryar da al'ummansa akan mafi alkhairin abin da ya sani Game da su, ya kuma yi masa gargaɗi game da mafi sharrin abin da ya sani, ya masa gargaɗin duk wani sharri da ya sani game da su. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. To wannan hadisin yana nufin duk wani annabi idan ya zo sai ya bayyana duk shari'ar da annabin da ya gabace shi ya bayyana, tun an ce haƙƙi ne ya bayyana wannan shari'ar. To shi ma ya zama dole sai ya bayyana duk abin da wancan manzon ya faɗa, shi ma sai ya bayyana shi. In an ce haka, to ba da bambanci da annabin, ba da bambanci da manzon, ba da bambanci da wancan manzon da ya gabata. Mun gane wannan? Ba da wani bambanci. To amma abin da malamai suka ba da amsa a nan, lokaci yayi, suka ce idan Allah ne ya umurce shi ya isar da saƙon wannan shari'ar ta annabin da ya gabace shi, aka umarce shi ya isar da ita 100%, to zai iya zama manzo. Idan kuma ba Allah ne ya umarce shi ya isar da ita gaba ɗaya ba, shi ne ya ɗauki hakan ta fuskar ta ɗau'i na neman lada, ya yi ƙoƙari duk abin da wancan manzon da ya gabace shi ya isar, shi ma sai da ya isar da shi don ya samu wannan ladar, to sai ya ci gaba da zama a matsayin annabi. Tare da cewa nabiyun ɗin da ya zo a hadisin ta'iwa manzo ake nufi, domin ana ambatan nabi ana nufin manzo. Alkur'ani yana faɗa, yana yin irin wannan, ya ambaci annabawa yana nufin manzanni, har da manzanni a ciki, ya ambaci manzanni yana nufin annabawa a ciki. Lokaci yayi kuma ina ganin ba ku gane wannan magana da nake akan ta ba. In mun zo za mu maimaita ta, sai mu ci gaba da yadda muka tsaya. Da fatan da faɗa daidai Allah babu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.